Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa safanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka, ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Assalamu alaikum.
Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Ranka ya daɗe, al'amura suna ƙoƙarin raba hankalina. Ba ni da abokin shawara, na rasa yadda zan yi. Shi ne nake so ka faɗa min yadda zan yi. Sannan Fulani da Fa'iza sun dage lalle sai na amince da mutanen yamma. Allah ya taimake ka, ina nema ka bani shawara ko da ƙiftar ido ne. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Kana ji na, ranka ya daɗe?
Gidan sarauta.
Ranka ya daɗe, kana ji na?
Ma'azam, na gaji da yadda kake shigowa cikin ɗaki a duk sanda ka ga dama.
Ke, nan fa ɗakin mahaifina ne. Ina da damar shigowa duk lokacin da nake so. Kuma ina gargaɗar ki. Kada ki kuskura ki sake kirana da sunana, domin a yanzu ni sarki ne. Sarki kuma ko na kwana ɗaya ne, sarki ne. Idan kuma ba haka ba, zan nuna miki isata a yau.
Kul. Kar ka kuskura ka gaya wa mahaifiyata magana.
Kyale shi Fa'iza. Allah sarki. Dama nan kake neman ka iso kenan. Tun da gashi nan har ka fara cika da batsewa da nuna cewa kai sarki ne. Amma a nan wannan shine sarki. Ko da baya motsi. Fadar ma ai riƙo aka baka. To wallahi baka isa ka hana mu mai abin da muke so mu yi ba.
Gidan sarauta.
Allah ya huci zuciyarka. Ban faɗa haka da ranka ya ɓaci ba. Idan ka ji abin da na faɗa, ina neman afuwarka, ranka ya daɗe. Tashi lafiya.
Gidan sarauta.
Yaro fa ya ƙi amincewa, ya dage lalle shi fa ra'ayin Sarki Suleimanu zai bi.
Dama sun san haka za ta iya faruwa. Amma ba damuwa, za mu je shiri na gaba.
Wani shiri ne na gaba?
Zan shigo da gwamna ciki, duk da tafiyan tamu duk iri ɗaya ce.
Wai ni wani irin so Sultan yake wa yarinyar nan ne? Da na ga ka damu dole sai an yi auren nan.
Ban san wani irin so yake mata ba, amma na san kawai iya santa. Ni kuma duk abin da Sultan ya ce ina so, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amma tabbas sai na iyakacin bakin ƙoƙarina wajen samo masa da abun.
Ni abun mamaki yake bani da Sarki Suleimanu yake amincewa da Sultan. Ni a ganina hakan ai martabawa ne da kuma neman wanzar da sulhu da zaman lafiya.
Abin da Sultan yake son tabbatarwa kenan, amma Sarki Suleiman ya ƙi ba da haɗin kai.
Akwai wata alama da ka samu daga gurinsa ne?
Wato, mama, mai martaba ko motsi baya yi, idanuwansa ko ƙiftawa ba sa yi.
Subhanallah. Ranka ya daɗe. Wa'annan mutanen dolen dole sai sun tayar maka da hankali.
Ranki ya daɗe, ai dole su haƙura, ba yadda za su yi.
To ai baka da zaɓi, za ka yi mata dole ne?
Ba zan mata dole ba, amma sai dai wani ya aurar da ita ba ni ba. Kuma muddin ina kan wannan kujerar, babu wani mutum da ya isa ya aiwatar da wani abu ga iyalan mai martaba ba tare da izini na ba. Shi ne kawai.
To amma fa wannan niyyar taka ta alkhairi ce.
Ƙwarai da gaske, shi yasa ni ma na damu da lamarin.
Tabbas na samu labarin ka shiga gusa a gabanin wannan ibtila'in da ya samu Sarki Suleimanu.
Amma ban zaci abin da ya kai ka ba kenan.
Wallahi neman aure na je da zuciya ɗaya. Matakin haka ya zama samun zaman lafiya tsakanin Yamama da Gusa.
Kuma Sarki Suleiman da kansa ya ƙi amincewa?
Yaƙi, amma dai ya nuna kamar zai shawara ne a kai.
Lallai Sultan ya yi tunani. Don wannan haɗin kan ku manya ku ya kamata ku yi tunanin haka. Kuma in dai har aka yi wannan auren, to za a tashi kanku a haɗe cikin zuriya gora ɗaya.
Shi yasa nake ba shi goyon baya, ranka ya daɗe. Sannan kai ma zan so a ce wannan al'amari ya faru a lokacinka. Idan ka saka hannu wajen ganin wannan ɗaurin aure ya tabbata, kaga an yi sulhu wajen mutanen Gusa da Yamama sun haɗe guri guda. A yi biki tare, a ci a sha tare. Hakan zai iya shiga cikin tarihi wajen manyan ayyukan da kai wa Excellency.
Eh, haka ne mai martaba, domin zai iya fin wasu physical project da muka yi amfani. Ko da ku ayyukan an kashe biliyon 100 domin sulhu ai alkhairi ne.
To ka gani, ranka ya daɗe.
Zan zauna da Yarima Mu'azzam, tunda dai yanzu Sarki Suleimanu yana nan ne kamar baya nan.
Ai Your Excellency ya fi karkata ma ta baya nan ɗin. Don ko motsi baya iya yi. An ce kamar baya duniya ne ma baki ɗaya. Dan numfashinsa sama-sama yake yi.
Gobe zan samu Yarima Mu'azzam. Shi kuma Sarki Suleimanu, Allah ya ba shi lafiya.
To amin. Amma ciwon nashi dai ya yi tsanani sosai gaskiya.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Wata, ta shirya da komar kanan da Allah.
A'a, da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina wannan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shi ne sirrin farin cikin ni da tawa amarya. Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kai kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Mom. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na masa bin mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Ka san abin da yake bani mamaki? Gwamna ya aiko akan wai zai zo ya same ni har gida.
To ai gwamna yana da daman ya gayyace ka gidan gwamnati. Kuma a tunanina ai duk maganan da za a iya yi, ai za a iya yin ta a gidan gwamnati ko?
Haka ne, amma abin da na gani Yusuf, shi fa gwamna yana da damar ya kira ni duk lokacin da yake so in je in same shi. Amma kuma ya ce zai zo ya same ni.
Ranka daɗe, ban tare numfashinku ba. Ranka daɗe, tun da ka ji har ya ce zai zo, wataƙila dalilin zuwan babba ne.
Yusuf.
Ranka ya daɗe.
Wato al'amarin mulki akwai wahala matuƙa. Wallahi tun daga lokacin da na samu wannan muƙamin, wallahi ba na iya yin bacci ko rintsawa ba na yi.
Ranka ya daɗe, ai kai jarumi ne, za ka iya, ba abin da zai gagare ka. Don na san baka da fargaba, baka kokwanto, duk abin da ka sa a ranka sai ka cimma burinka. Allah ya taimake ka.
Tafida, na ɗauka lokacin da Yusuf ya shigo za ka gusa ka ba mu guri.
Ranka ya daɗe, dama yanzu nake shirin zan fita. Na bar ku lafiya. Allah ya ja zamaninka.
Wato bayan wannan akwai wata magana da take ƙara damuna.
Akan rashin dawowan Yarima Bello ko?
Eh to, wannan ma yana ɗaya daga ciki. Amma na rasa ta yadda zan yi in cire san Badariya a cikin zuciyata, na kamu da santa.
Wato ranka ya daɗe, kuma gashi mai martaba bai amince ba, don tun kan ya kwanta rashin lafiya ya nuna maka baya goyon baya.
Mai martaba baƙin amincewa ya yi ba. Hasali ma ya nuna min cewa ba komai. Kawai dai daga baya ya samu Tafida ya gargaɗe shi akan da kada ya amince da abin da zan zo da shi.
Saboda abin da na fahimta shine mai martaba baya so ya hana ni auren nan. Shi yasa ya biyo min ta wata siga daban ba wannan ba.
Ai duk wannan abun yana nuna maka cewa baya tare da yin auren ne.
Amma
Amma me?
Yusuf, ina son Badariya.
Gashi kana son hana Fa'iza da Sultan aure saboda mai martaba baya so. To kai ta ya kake tunanin naka zai tsira?
Wallahi ni kaina abin ya dame ni. Shi yasa wani lokacin sai in ji zuciyata ta karkata akan in yi abin da na ga dama tunda yanzu na samu dama. Amma kuma daga baya in na tuna mai martaba ubana ne, sai in ji kawai in yi haƙuri akan abin da baya so.
To ni dai gaskiya shawara ta shine ka bi abin da magabatanmu suka tafi akai, ko da ko mai martaba baya raye.
Ina jin ka.
Sannan idan kana buƙatar shawara musamman akan gwamna Ibrahim Masu, to ka je ka samu babana, zai baka shawara, duk da ma dai sha'anin siyasa da ra'ayi ya sa yanzu ba sa tare, ba wani shiri suke yadda ya kamata ba, amma na san zai baka shawara.
To na farko abin da nake so ka gane shine, ina ce an ce yaran nan suna son junansu, ko ba haka ba ne?
Eh, Fa'iza dai tana so.
To haka shi ma Sultan an tabbatar min da cewar shi ne ma ya fara cewa yana son ta.
Your Excellency, mai martaba ya ƙi amincewa da abin nan. Hasali ma zuwan sarki ya mama ne ya tayar masa da hankali ainihin. To me yasa ba za a haƙura da abin nan ba, Your Excellency?
Da mai martaba yana da lafiyar da zai iya magana, da ni zan same shi, zan fahimtar da shi akan wannan abun. Domin tunda suna son junansu, bai kamata Fa'iza a hana ta abin da take so ko a yi mata dole ba. Abu na biyu kuma shine, wannan auren shi zai ƙara danƙon zumunci da amincewa juna da kuma zaman lafiya tsakanin Yamama da Gusa. In hakan zai zama alkhairi, to me yasa ba za a yi shi ba?
Wato Your Excellency, a dai ya haƙuri a jira mai martaba har Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Har yaushe ne za a jira? Har yaushe ne ciwon nan zai warke? Wanda likitoci ma daga waje sun ce wannan ciwon nasa sai dai ya ƙarisa a kwance a gado. To me za a zauna ana jira? To kar ka manta fa, yanzu kai ne mai cikakken iko, kai ne mai sawa a yi, kai ne mai sawa a bari. Saboda haka ina ganin kai ya kamata ka yanke hukunci a ɗaura auren nan.
Your Excellency, zan yi nazari akan wannan lamarin, a dai ɗan bani lokaci.
Kar saboda son kai ku zo ku cutar da ita, ku azabtar da ita. Wannan ba dalili ba ne. Na ji har an ce mahaifiyarta ma tana son auren. To saboda haka a cire son zuciya a aiwatar da abin da ya dace. Ina ganin abin da ya fi kenan.
Your Excellency, za a yi, a dai ɗan bani lokaci.
To, zuwa yaushe zan jira ka?
Eh, ba zai gagara ba, ko yaushe ma dai tun daga rana irin ta yau insha Allah, Your Excellency.
To sai na ji ka. Ka tuna dai ni da kaina ne na zo neman wannan alfarmar gurinka. Saboda haka ina ganin ya kamata a duba ta.
Ai yaro ne, da wuri zai saki. Akan wannan maganan babu abin da gwamna ba zai yi ba. Dan na zuga shi sosai. Na ce idan ya yarda ya shiga cikin lamarin aka yi wannan aure, kamar ya yi wani babban aiki ne. Duk da an daɗe ana gaba tsakanin Gusa da Yamama. Ka gani za a ce a sanadiyansa an samu zaman lafiya har an auri 'yar garin.
Ni fa dama na san ba zai iya jurewa ba saboda ƙuruciya irin tasa. Amma da wancan wan nasa ne Yarima Bello, to na san yana da kafiya da taurin kai akan abin da yake so ya yi.
Ko Bello ne sai ya abin da gwamna yake so.
Saboda masu ya nuna mun zai iya yin kowace irin barazana ne don a yi wannan auren.
Kash, da a ce wannan abin da ake tsarawa da niyya mai kyau ake tsara shi, da an samu lada mai yawa. Amma mugunta ake shiryawa, wannan al'amari har yanzu bana jin daɗinsa.
Amma kin ji daɗi da a ƙwace mana wajen haƙan ma'adananmu na Beko ko? Wajen da hatta jihar nan ba ta da arzikin da ya fi wannan wajen? Wanda a dalilin wajen har yanzu mutanen Husa suna mana kallon shashashu matsiyata? Wallahi babu ranar da zan daina jin takaicin rasa wannan wajen. Tunda Sultan ya nemi hanyar ɗaukar mana fansa, ya zama dole in ba shi goyon baya.
Ranka daɗe, fansa ko ta wuce ta mutuwan Sarki Idris?
Wannan ba aikina ba ne, aikin fusatattu na mutanen Yamama ne. Ko kaɗan wannan ba komai ba ne a wajena.
It's all right. Ranki daɗe, tunda ke ba za ki goya mana baya a cikin wannan al'amari ba, to ina ganin mafi alkhairi kawai ki ja baya ki naɗe hannunki ki zuba mana ido kawai.
Oh, Sultan, ku dai bi a hankali, duk abin da kuke Allah yana ganin ku.
Allahn da yake gani shi ne zai ba mu ikon ɗaukar fansan zaluncin da aka yi mana. Ranki daɗe, a kan wannan gurin ne ba, da shi Yarima Bello da Mu'azzam suka sai gidaje manya-manya a Saudiya da kuma Dubai. Sannan suka sai wasu manya-manyan kamfanonuwa a ƙasashen duniya daban-daban. Kawai abin da suka ga dama suke yi da kuɗi, an sakar musu komai. Yau da a ce gurin nan yana hannunmu ne, to na tabbata mai martaba zai saka min komai, kuma na tabbata da yanzu haka sunana ya isa duk ƙasashen duniya.
Sultan, na da yaƙini a lokacinka, ina da tabbaci wannan waje zai dawo mallakan Yamama. Tunda na iya ƙoƙarina, kai kuma na san za ka yi ƙwato mana wannan wajen.
Wayyo, Allah ya baka rai, kawai kai dai bari Fa'iza ta shigo.
Oh, ni zinariyar Yamama, ina kallon ikon Allah.
Ranka ya daɗe, dama na zo ne in ji ya yanayin jikin naka kuma in maka ya jiki. Allah ya ƙara lafiya. Ranka ya daɗe, Gwamna Ibrahim Masu da kansa ya zo nema wa Sultan auren Fa'iza a madadin Sarki Abdulaziz. Fa'iza da ita da Fulani sun nuna suna son a yi auren nan, ranka ya daɗe. Ni kuma ba zan iya ja da su ba, abubuwan sun min yawa. Shi ne ban san yadda zan yi ba, ranka ya daɗe. Shi ne ko da Allah ya sa, ranka ya daɗe, idan har kana ji na, ka sani ba zan taɓa yin abin da ba ka so ba. Duk abubuwan da suke faruwa wallahi ba a san raina ba ne. Kuma zan yi iya bakin ƙoƙarina in tabbatar da wannan abin bai yiwu ba. Allah ya baka lafiya.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data. La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zaman Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Kwanciyar hankalinka shine kawai ka amince a yi wannan auren, idan kuma ba haka ba wallahi kuka ma yanzu ka fara.
Fa'iza, dama za ki iya kallon ƙwayar idona ki faɗa min abin da kika ga dama?
Na faɗa. Auren nan fa ko da sa hannunka ko babu sa hannunka, wallahi sai na auri ɗan sarkin Yamama, Sultan. Kuma abin da nake so ka sani shine da yardarka da ƙin yardarka, wallahi tunda Allah ya yarda sai an yi. Don haka tun da Barwa da Waziri suka amince, to ka san babu abin da ya min zafi da rashin amincewarka.
A haba yarinya. Sai ka ce haihuwar ki kawai akai a gidan sarauta, ba ki ma san me gidan sarauta ba. To bari in sanar da ki, babu wani mutum mai rawani da ya isa ya aurar da ke ba tare da izini na ba, ya kamata ki san wannan.
Idan kana ganin kana da iko da masu rawunan ƙasar Guza, ai baka da iko da daular ubana. Zan kai magana can sai a aurar da ita.
To ai abin da kika kasa ganewa shine mahaifinki ba jahili bane, shi yana da ilimi. Kuma iko da ke yake da iko, amma ba da Fa'iza ba, domin ita ma tana da nata mahaifin. Banda wahalhalar da ni da kuka yi. To ina so ku sani, dan raunana ni ɗin da kuka yi, wallahi ba zan taɓa amincewa ba. Babu dalilin da zai sa na amince, matuƙar ina raye sai mai martaba ya samu lafiya. Shine kawai.
Ai burinku ya cika. Dama so kuke yi ku mallaki gidan, ku ƙuntata mu. Ba ka son Fa'iza ta sake shiga wata daular. Daga kai har uwarka azzalumai ne. Tun da ubanku ya mutu, mai martaba ya hau kan mulki, mai ɗakin gabas kullum a cikin baƙin ciki take yi. Ai babu inda ba za ta iya ta shiga ba. Babu mamaki ma tana da sa hannu a rashin lafiyar mai martaba. Saboda ita duk burinta a rayuwar nan ta ga ɗaya daga cikin ku ya hau kan mulki tana raye.
Ranki ya daɗe. Yanzu da gaske yake babu wanda ya isa ya bada aure na sai ya amince?
Eh, ya fi mu gaskiya. Babu yanda za a yi a ɗaura miki aure ba tare da ya amince ba. Kuma kin gani gidanmu ba su da hurumin aurar da ke.
Yanzu Umma, ya za a yi kenan? Muna ji muna kallo zai hana auren kuma ya hannu?
A'a, akwai yanda za a yi. Idan aka sauke shi daga kan kujeran aka sa wani, yana ji yana gani za a ɗaura miki aure kuma bai isa ya ce komai ba balle ya hana.
To muna mu ai ba abu bane ba mai yiwuwa.
Zai yiwu mana, tunda gwamna yana tare da mu. Sannan kuma Barwa da Waziri su ma suna tare da mu. Kuma kin ga a nan ƙasan Guza kowanne a cikinsu zai iya samun sarauta. Ki wa Sultan magana, yi wa Sarki Abdulaziz waya. Ina son a yi ma gwamna magana saboda a kira shi Mu'azzam a yi masa magana akan ya yarda da maganar auren. Idan kuma bai yarda ba, su yi masa barazana cewa za a sauke shi. Kin ga a haka Bai da wata zaɓi, ko ya so ko ya ƙi, sai an ɗaura muku aure.
Ranka ya daɗe, ba mu da wata mafita sai dai mu amince da wannan umarni na mai girma gwamna.
Ka tafi, ina jin nauyinka.
Na yi shiru, ranka ya daɗe. Wallahi na sani kana jin nauyina. Na sani, na yi shiru, ranka ya daɗe.
To ka rabu da ni, ka ƙyale ni kawai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ranka dai.
Waziri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Gaishe ka, waziri.
Allah sa ka gama lafiya.
Gaishe ka, waziri.
Allah ƙara lafiya.
Galadima.
Allah ƙara nasara.
Gaishe ka, Galadima.
Ranka ya daɗe, hakimin Sanga ne muka gan shi a waje shi da jama'arsa, kuma ya daɗe ba mai iso ba. Kuma dama yau ce ranar da aka bashi dama za a gana da shi.
Ranka ya daɗe, ka san ai aminansa ne su biyun. Ai aminansa ne. Ai ba sa rabuwa.
Tafi da.
Ranka ya daɗe.
Su koma, yau ba za mu samu damar ganin su ba.
Ya ce a gaya wa hakimin Sanda ya nan daɗe inasa inasa ya koma, ba zai samu damar ganinsa ba.
Amma ranka daɗe, mai martaba sarki, hakimin Sanga fa ba shi kaɗai ya zo ba, da shi da jama'arsa, motoci da yawa sun zo suna nan a bakin ƙofa.
Kai kai, waziri, ka kiyaye ni. Ai tunda mai martaba ya ce ba zai gan shi ba, ba ku ga a halin da yake ciki ba? Ai sai su nannaɗe ina su ina su, ko su su nawa ne, su koma.
An gama, ranka daɗe, tafi da.
Yau.
Tuba muke, ranka daɗe.
Eh.
Ai mun afuwa.
Ai duk inda aka ƙirga riba, wata ran sai an ƙirga faɗuwa. Su koma. Ba yanzu ba, sarki yana cikin wani yanayi.
Tuba nake, mai martaba sarki. Allah ya fushi zuciyar sarki. Allah sa a gama lafiya.
Amin.
Cap. Galadima. Lallai Tafi da ya samu guri.
Ka bari kawai. Wai kamar mu, Tafi da zai dinga ɗaga murya a fada, yana zazzare mana idanu, yana hantaran mu.
Guri ya samu. To amma bar shi kawai. Da ni yake zancen. Wallahi da ni yake zancen.
Da mai martaba ya cikin ƙoshin lafiya, wallahi da haka ba ta faru ba.
Dama ya samu.
Haka ne.
Ka san shi Tafi da ya fi mu kusanci da Yarima Mu'azzam.
Haka ne.
To amma ya samu Yariman. Ya samu Yarima ma bahi da zuciya.
Kuma ba haka ne.
Irin ta Sarki Suleiman. Kai ko Yarima Bello ya fi Mu'azzam jajircewa da kwarjini.
Gaskiya ne.
To amma Ba komai.
waziri.
Mu je mu ba su haƙuri. Amma insha Allahu ni zan yi maganin Tafida. Kai da fatanmu Allah ya tashi kafaɗa mai martaba sarki.
Amin ya hayyu ya qayyumu.
Mu je
kuma za mu rama. Allah yadda. Cin kashi ya ƙare mu a wannan fada.
Cin tuwon kishiya irin ce ne.
Gaskiya ne wannan.
Mama, gobe za mu zauna da gwamna masu. Kuma hakikanin gaskiya ban san abin da zan faɗa masa ba, kuma shi ma ban san me zai faɗa mana ba.
Ka ce jiya da Fa'iza da Fulani sai da kuka yi musayar yawo kenan.
Babu abin da ba su faɗa mana ba a kanki. Har zagin ki sai da suka yi. Ni abin da ya fi ɓata min rai ma shine yadda suke ta faɗan maganganu a kanki da kuma marigayi mai martaba.
Mu'azzam, ai ba yau suka fara zagina ba. Fulani ta daɗe tana taɓa ni. Shi kanshi mai martaba na yanzu ba marigayi ba, ba su ƙyale shi ba. Fulani ba fa ta mai martaba suke ba. Duniya kawai ta saka a gaba.
Yanzu dai mama ki bani shawara akan abin da zan faɗa wa gwamna masu, saboda kin san yanzu ke kaɗai ce wacce za ki bani shawara. Bani da wata a duniya da ta wuce ki.
Tun da haka suke so, kuma gwamna ya amince, kawai ka yadda ka bar su da halinsu. Tun da ka ga ko da mai martaba ya tashi, ba zai ga laifinka ba, laifin Fulani da Fa'iza zai gani. Ka yi iya ƙoƙarinka.
Kuma a yanzu gwamna shine gaba da kai. Fulani kuma a matsayin mahaifiyarka take. Fa'iza kuwa ba a mata dole ba, ita ta ce ta ji ta gani. Ka gani? Naka ido.
Na matsu in ji wace shawara ka yanke, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, har yanzu ni dai ina neman yardarka na akan a bari sai mai martaba ya samu lafiya.
Na ce maka fa mai martaba tashinsa fa sai wani ikon Allah.
Your Excellency, ai sai a jira ikon Allah. Idan mai afkuwa ta afku, kaga ai shikenan ko? Kaga duk abin da na yanke a wannan lokacin ya zama na bayan ransa ne. Domin ya taɓa faɗa min cewa auren Sultan da Fa'iza ba zai taɓa bari ba, sai dai a yi shi a bayan ransa.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka kima da daraja domin kai a yanzu sarki ne. Don haka dole ne in baka girmanka kuma in barka da tunaninka. Amma fa kar ka manta, kai ɗanmu ne, dole mu baka shawara.
Haka ne, Your Excellency. Na san ni a shekaru ɗa ne a wajenka.
To abin da nake so ka sani, wannan al'amari na kawo zaman lafiya tsakanin Gusa da Yamama yana cikin manyan burukana. Kuma a 'yan watanni 10 da suka rage min a cikin mulkina, in Allah ya yarda sai na tabbatar da wannan zaman lafiya. Kuma ina so ya zama tasilan auren Fa'iza da Sultan na Yamama. Tun da uwa da 'ya suna so, kuma Sarki Abdulaziz ya amince, ɗansa ma ya amince, kai bai kamata ka hana ba.
Wato Your Excellency, na faɗa maka cewa ba wai ra'ayina ba ne. Wannan ra'ayin na mai martaba ne nake karewa.
Ni kuma na gaya maka, da mai martaba yana da lafiya, da yanzu mun gama magana da shi ya amince.
To Your Excellency, idan haka ne, me zai hana a jira ya samu lafiya?
Ba na tare numfashinka ba, ranka ya daɗe. Amma yanzu ka sani ba ni da sauran wani zaɓi illa abu guda. Ko ka amince da wannan aure, ko kuma in naɗa wani sarki na riƙon ƙwarya wanda zai amince da buƙatata. Tunda ina da wannan dama. A yanzu akwai dattijai wanda suka san me suke yi, wanda za su iya riƙe sarautar Gusa. Waziri da Barwa kakanninka ne, da su da Sarki Hashimu uban Sarki Sulaimanu da Sarki Idris mahaifinku, 'ya'yan maza suke, kuma dukkansu jikokin Sarki Idris na farko ne. Kuma kaga tabbas kowa a cikinsu zai iya mulkin Gusa.
Your Excellency, wannan maganar ba ta kai ga haka ba.
Ni ne ban zaci maganar za ta kai ga haka ba, Yarima. Sannan ni har ga raina ba na son mulkin nan ya bar gidanku. Na fi so zuriyar Sarki Idrisu su ci gaba da mulkin Gusa. To amma in ka ƙi, 'ya'yan Waziri ne da Barwa za su ci gaba da mulkin Gusa.
Shikenan Your Excellency, ba komai, na amince. Sai a faɗa wa Sarki Abdulaziz ya gaya wa ɗansa Sultan na ba shi Fa'iza halak malak, ya zo ya ci gaba da neman aurenta. Allah ya ba da sa'a.
Allahu akbar. Ka kyauta, kuma ka zama sillar samun zaman lafiyan Yamama da Gusa. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma sannan ka sani za a yi babban taro a cikin garin Gusa, kuma za a kira dukkan sarakunan nan, za a yi magana ta sulhu, kuma za a yi wa duniya albishir cewa za a ɗaura auren Sultan da Fa'iza.
Ba komai. Ai da abin da ka ce haka za a yi, Excellency.
To godiya nake, ranka ya daɗe. Kuma in dai ina kan mulki, za a yi sabon naɗi na sarki, kuma kai za a tabbatarwa, ko da kuma Bello ya dawo.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya.
Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke.
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in siya ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su yake buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata. Rahama Spices Curry Powder. Lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan fada ta garin Busa a dalilin wannan sulhu da muka zo mu yi. Muna fata Allah zai ba mu ikon daidaita wannan lamari.
Amin. Amin, mai girma gwamna.
Amin, mai girma gwamna.
Don haka dole mu jinjina ma waɗannan sarakuna guda biyu, Sarkin Yamama da sarki mai riƙon Gusa, wato Mu'azzam. Ko a yanzu sun bar tarihi. Domin a lokacinsu ne aka samo zaman lafiya da aka cire zaman ɗarɗar da rashin yadda a tsakanin mutanen Yamama da mutanen Gusa.
Ƙawata ta zama amarya, amaryar Yamama.
Insha Allah.
Gaskiya ina farin ciki.
Alhamdulillah. Yawan Musina. Na ɗan manta ne, ya ma sunan makarantar nan da kika ce mana na fara zuwa?
Kai, wallahi Allah fa'iza sai a baki. Yanzu duk abubuwan da na sa kawo miki na makarantar baki gani ba? To Iconic Open University. Kuma kin san abin da yake bani sha'awa da makarantar? Ba sai ka yi JAMB ba. Iya WAEC, NCE, diploma, duk za ka iya samun admission a makarantar.
Albishirinki goro. Waɗannan abubuwan ne suka sha min kai, amma ina zama sarauniyar Yamama zan fara zuwa.
Kuma kin taki sa'a, duk wani babban birnin jiha a Najeriya akwai ta.
Dan Allah.
Wallahi kam.
Mu haɗe a can kawai, na ma tafi.
Ah, an fara lissafi ma mami.
Ga haɗa zumunci na auratayya da za a yi.
Gaskiya ne, ni ma ina da ya.
Tsakanin Sultan ɗan Sarki Abdulaziz na Yamama da kuma Gimbiya Fa'iza 'yar Sarkin Suleiman na garin Gusa.
Haƙo.
A nan nake kira ga dukkan jama'ar Yamama da na Gusa da ku goyi bayan wannan babban al'amari. Ku sani zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gaskiya ne. Allah wadaran munafiki, bai ji daɗinsa ba. Amin, Allah shirya shi.
To, a yafe wa juna dukkanin abin da ya faru tun da manyan ma sun yafe. To, abin da ya kamata gare ku mabiya, sai ku yi biyayya domin a zauna lafiya.
Godiya muke masu. Allah ya ma shugaban ƙasa. Yanda ka daidaita mu, Allah ya daidaita ka a federal gamma.
Kamar yanzu yadda kuke gani, za ku ga Sarkin Yamama, Sarki Abdulaziz da Mu'azzam a cikin fadar garin Gusa. Kamar yadda kuke gani, da Yarima Mu'azzam da Sultan na garin Yamama su muke sa ran za su maye gurbin iyayensu zuwa nan gaba.
Wannan haka yake, mai girma gwamna. A yi kurum.
Muna fata Allah ya ɗorar da wannan zumunci daga nan har illa masha Allahu.
Amin. Amin.
To, alhamdulillahi, ni dai ko yanzu na yi abin da gwamnoni da yawa da suka shuɗe suka kasa yi.
Gaskiya ne.
Gwamna Dawaki ya yi 8, kuma ya gaji wannan fitina tun yana da shekara 1 tak a kan mulkinsa. Amma har ya gama bai haɗa kan mutanen Gusa da Yamama ba. To haka ma shi ma gwamna Barade, wanda shi ya dawo da sarkin Yamama kan mulki bayan Dawaki ya sauke shi. Haka shi ma ya shekara 8 amma bai samu dama ya daidaita wannan rikici ba. Amma ni Ibrahim Masu, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, na yi ta bibiyan wannan
Sulhu har Allah ya kawo aka samu sulhu.
Gaskiya ne. Allah saka ma da alheri.
A shekara ta shida na samu na sulhunta wannan, har ma na haɗa auratayya a tsakanin waɗannan fada guda biyu. Mu'azzam, yau ka zama sirikin Sultan na garin Yamama.
Jakadiya.
Kuma a nan za mu saka rana.
Kashe min talabijin ɗin.
Nan da sati 2 za mu dawo nan a zuwa ɗaura aure. Kuma ni Gwamna Ibrahim Masu zan ɗauki nauyin komai da komai. Kuma ina muku albishir da za a fara gayyata daga rana ita yau.
Godiya muke.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Allah sarki. Ya yi bacci ma.
Umma, mu tafi. Baya samu yayi bacci yanzu, kuma yayi bacci kan mu tashe shi.
Ranka ya daɗe. Gashi mun zo maka da wata albishir. Amma ka yi bacci. Yamma da kusa. An yi sulhu. Zaman lafiya ya dawo. Sannan kuma an kulla alaƙa mai ƙarfi.
Umma, mu tafi tunda ya samu yayi bacci. Kada mu tashe shi. Kin ga baya samun isasshen bacci, mu je.
Gidan sarauta, gidan sarauta.
Mu tafi, Umma.
Sarauta, gidan sarauta.
Allah ya baka sauƙi, ranka ya daɗe. Tun yanzu ya kamata mu fara tsara yadda za ki mallaki ƙasar Yamama. Sannan kuma ina son ki haɗa kai da Sarki Abdulaziz a san yadda za a yi a ƙwace mulki a hannun yaran mai ɗakin gabas.
Ranki ya daɗe. Ta yaya? Dama akwai waɗanda za a ba wa sarautar nan ne idan ba 'ya'yan Sarki Idris ba?
A ba kowane ne, wancan bai shafe ni ba. Ni dai kawai ba na son mulki ƙasar nan ta Guza ta zauna a hannun 'ya'yan mai ɗakin gabas. Ai ko don abin da Bello ya miki. Ki sani cewa ƙwace mulki a hannun Ma'azam ya fi karɓan goruba a hannun kuturu. Musamman ma idan Sarki Abdulaziz da Sultan sun amince. Sannan kuma a ce Gwamna Ibrahim Musa yana kan mulki.
Ranki ya daɗe. Mai martaba fa yana raye. Balle a zo a zauna ana magana wani kan wani ma sarki wai wanda za a raɗa. Ai a yi fata Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinsa ya ba shi lafiya. Haba.
Ke, kada ki yaudari kanki. Wallahi mai martaba ba zai tashi ba daga kan gadon asibitin nan sai cikin kabarinsa. To mutum da ko motsi ma baya iya yi, bai ma san duk wani abin da yake faruwa a cikin duniya ba. Numfashi ma kaɗan kaɗan kike ji yake tashi.
Allah Ubangiji ya baka lafiya babana. Allah ya tashi kafaɗinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Ranka ya daɗe. Barka da shigowa.
Ya barka ne.
Da fatan an ƙara taro lafiya. Allah ya ja zamani.
In ba mu guri za mu yi magana da mama.
To shi kenan ranka ya daɗe. Allah ya taimake ki. Idan an tashi nema na ina kusa.
Mama, taro ya watse tun ɗazu.
Dakata, ranka ya daɗe. Na ga komai. Amma dai ban iya ƙarasa kallon ba. Daga lokacin da na ga ana ƙoƙarin sa ka ka gaisa da wanda a dalilinsa aka kashe mahaifinka. Daga wannan lokacin na sa aka kashe talabijin ɗin. Ban iya ƙarasa kallo ba.
Wato al'amarin ya ɗaure min kai. Kuma ba yadda na iya ne, sun fi ƙarfina. Domin dole suka yi min. Har aka watse daga taron nan ni ban ce musu eh, ban ce musu a'a ba.
Na sani. Na san barazana suka maka ko?
Babu yadda zan yi ne mama. Dole aka yi min. Domin sun mana barazanar da cewa idan ban yarda ba za su iya cire ni. Kuma sun umarce ni da idan ban amince ba sun ce za su mai da sarautar ɓangaren su Marwa. Ni kuma na ga idan ma na bari ko kuma ban bari ba to me alfanu, domin abin da suke so su yi za su yi. Sai sun yi auren nan. Shi ne kawai dalilin da ya sa na amince, amma ba wai a san raina ba mama.
Lalle ka haifu. Wannan shine iyakacin abin da za ka iya. Dama an ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Ka yi iya abin da za ka iya. Ubangiji Allah ya tashi kafaɗin mai martaba.
Amin, amin mama.
Allah ya ma albarka.
Amin mama.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin ɗan na mika miki. Aure babu abin da zai hana ni auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ni ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne. Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni mata ta ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan.
Suka ce wadda nake auren wata ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
Saboda ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Qur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak.
Kai haƙuri Jamilu.
What a conspiracy! A father and son conniving against me.
Haba mu, haba mu, haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kun yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Inna lillahi. Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kadai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da mu.
Ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki. In saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alkawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi.
Ha? Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Allah mai iko. Wai yau ni ne a cikin gidan sarkin Gusa a babban falonsa tare da babbar ɗiyarsa Gimbiya Fa'iza.
Abin mamaki ne ko?
Ƙwarai da gaske. But it's alright. Wato idan aka yi la'akari da irin shekarun da aka ɗiba wajen shekaru 20 zuwa 25, ban taɓa tako ƙasar Gusa ba. Amma sai yau aka wayi gari ina shigowa Gusa a sassace a ɓaɓɓoye haka. Yau kuma gani kuma a cikin garin Gusa haɗe da lasisi na shiga ko'ina a cikin fadar nan.
Haka ne. Haka Allah yake lamarinsa, kuma insha Allah faruwan hakan alkhairi ne.
Ƙwarai da gaske alkhairi ne. Zan so ma in shiga in gaida shi mai martaba, ya jikin nasa kam?
Wallahi jiki da sauƙi, alhamdulillah.
Ba damuwa, to in ka ƙarasa sai mu shiga ko?
Wato kawai har na hango ki ne a kwance a kan ruwa. Muna ta flying a cikin wata yacht mai kyau. Muna zagayawa, muna ɗan ciye-ciye da 'yan shaye-shaye. Ga mu nan a cikin Larabawa kawai muna hutu.
Allah dai ya takaita wannan wahalan. Kullum mutum yana cikin kwashe kashi da fitsari. A wanke nan, a wanke can. Ina gimbiya, 'yar sarki, matan sarki. Amma dubi inda na ƙare. Daga zubar da fitsari sai zubar da kashi. Ko da yake na mai martaba ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ranki daɗe.
Na'am Faiza.
Dama Sultan ne ya ce na so ya zo ya gaida mai martaba.
Ah, bismillah, ya shigo mana. Ai shi yanzu ya zama ɗan gida.
Bismillah.
Ranki daɗe, barka da warhaka.
Yawwa Sultan, sannu da zuwa.
Ya mai jikin kuma?
To, jikin dai sai dai fatan alkhairi.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin Sultan, mun gode.
Allah ya baka lafiya ranka ya daɗe. Ranki daɗe, zan juya zan koma Yamama.
Mun gode sosai Sultan.
It's all right.
Mun gode. Dan Allah idan ka isa gida, ka gaida min Zinariya. Ka ce mata ni ma zan yi tawagana. Mu zo har Yamama mu tattauna.
It's all right. Zan sanar da ita insha Allahu. Sannan kuma za ku samu kyakkyawan tarba da yardan Ubangiji.
To mun gode. Mun gode.
Ranka ya daɗe, kafin na fara cewa da kai komai, zan fara da neman gafararka. Abin da zan faɗa kada ranka ya ɓaci, ranka ya daɗe.
Sai gashi kuma ka same ni ran nawa a ɓace. Saboda tun zaman da aka shekaran jiya har yanzu ƙirji na zafi yake.
Na sani ranka ya daɗe, amma magana ce wannan wacce za ka samu farin ciki mai ɗorewa, wadda za ka kore duk wani baƙin ciki da yake cikin zuciyarka, ranka ya daɗe.
Me kenan Tafida?
Ranka ya daɗe, yanzu ne lokaci ya karato, ya gabato, ranka ya daɗe, da za ka shigo da Badariyatul Badaninini gidanka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wallahi ka ji na rantse, idan Badariya ta zo za ta ɗauke maka dukkan wani baƙin ciki. Kaga ranka ya daɗe, kwatankwacin tarbiyyar Badariya kwatankwacin uwarta ce Gwamma. Gwamma ta iya soya, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ai dan ba a leƙe ne, da ka je ka ga yanda Gwamma take yin faɗa man soyayya. Wallahi ranka ya daɗe, wallahi ta iya kaɗa shantu. A gafarce ni ranka ya daɗe, a gafarce ni. Kuma Gwamma ranka ya daɗe ta iya faɗa sunana. A ranka ya daɗe, ai ba ta cewa Tafida, sai dai ta ce Tafidas, Tafidas.
Kai dai baka rabo da abin dariya.
To ai ranka ya daɗe, so nake kai nishaɗi. Na fi so kullum in ganka a cikin farin ciki.
Ba komai.
Ranka ya daɗe, idan Badariya ta kasance ka mallake ta, ranka ya daɗe, za ta yaye maka baƙin ciki, za ta ringa sa ka nishaɗi, za ta kore duk wani ɓacin rai da yake cikin zuciyarka. Ranka ya daɗe. Kai dai kaga barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ranka ya daɗe, ba a taɓa ɓata min rai a gidan nan ba. Sha Allahu ranka ya daɗe, Badariya ta fi ni ilimi na abubuwa na ban dariya, don ita ma ta karanci ilimin Larabawa a Saudiyan nan da ta je. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, kaga Badariya ba na jin in ta shigo gidan nan za ta bakka ma ka ringa cin abinci da hannunka, sai dai ka ji kurin saɗaf tana jefa ma a baki, kai kuma kana cewa cas kana cafewa, in ta ɗauko sai ta watsa maka. Ai ranka ya daɗe, Badariya.
Tafi da. Dan Allah ka raba da ni haka, ya isa. Ya isa.
To na yi shiru ranka ya daɗe, amma tambayar da nake yi, nan da sati 2 za a haɗa auren Fa'iza da naka a yi? Kaga da za a yi haka da abin ya tafi daidai. Kai fa sarki ne ranka ya daɗe, mai cikakken iko. Kuma a bisa dukkan alamu a yanda alƙalama suke nuna, ranka ya daɗe, ka hau kenan har abada. Da mai martaba duk wanda ya kalle shi sai dai ya ci gaba da yi masa addu'a. Saboda ausu na ausa ba'ina, mai martaba a 70 ɗin ma ya ɗora da 5 ya doshi 80. A gangara ake. Shi isa kullum in na gan shi sai dai kurin in ringa cewa ashhadu an la ilaha illallah.
Tafi da.
Na'am.
Mahaifina ne fa.
Allah isa ya cika da imani. Allah kawo babban rabo. Allah kawo babban rabo. Ai in ba Ranka ya daɗe.
Tafi da. Ka yi haƙuri don Allah ka bar maganar haka.
To na yi shiru ranka ya daɗe. Na yi shiru ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Ni mai ƙaunar mahaifinka ne, Sarki Idrisa ɗan Abdullahi, jikan Hashim ɗan Idrisa na farko. Allah ya gafarta musu, Allah ya shafe ƙasa a goshinsu. Barewa ba za ta gudu ɗan ta yi rarrafe ba, ɗan na gada ba ta ka haye ba, murucin kan dutse ba ka fito ba sai da ka shirya. Yariman gusa sama taiwa yare nisa.
Haba ranka ya daɗe. Ga abu nan dai ya haɗa da waya da talabijin. Idan har za ka auri Fa'iza, to me yasa ni za ka aure ni?
It's all right. Bintu.
Na'am.
Ina so ki amince da ni.
Ta ya zan yarda in sake zama a matsayin kishiyar Fa'iza? Haba ranka ya daɗe.
Bintu, kada ki manta da Fa'iza da Fulani su ne suka raba ki da Bello. Kuma kada ki manta, Fa'iza ita ce ta sa aka zubar miki da ciki, wanda wataƙila da kin haifi wannan ɗan, to tabbas zai iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su yi sarauta a Gusa. Kada ki manta da Fa'iza da ita da Fulani su ne suka saka a tare ku a hanya domin a kashe ku, wanda wataƙila da waɗanda suka zo kashe kun sun cimma burinsu, wataƙila ba wannan magana ake ba, da kun daɗe a barzau. Allah ya turo ni na zo na tseratar da ku. To ki saka a cikin ranki cewa Allah ya aiko da hakan ne domin ya kasance miki wata dama da za ki ɗauki fansa.
Ni na riga na barwa Allah. Ba zan taɓa ɗaukar fansa ba wallahi.
It's alright. Abin da nake so ki gane, Bintu, ba wai ɗaukan fansa yana nufin a'a sai kin yi mata wani abu mummuna ba. Idan kika amince kika aure, kika kasance a mata ta biyu, to ina mai tabbatar miki da kin riga kin gama da Fa'iza. Kuma ina so ta fahimci cewa duk abubuwan da take shukawa Allah na kallanta.
Ranka ya daɗe, ni ma ina goyon bayan auren nan. Bintu, don Allah ki amince a auren nan. Wallahi ba za ki taɓa samun wani daman da ya wuce wannan ba.
Very good, Halima. Ki fata shawara. Ta amince kawai ta aure ni. Kawai ta ja hannunta kawai ta naɗe ta yi shiru. Ta zuba masarautar Allah ido.
Yanzu kana son in amince in aure ka kenan don ka cimma burinka ba tare da kana so na ba?
Bintu, ina mai tabbatar miki yanzu haka ki ɗauko Kur'ani ki ajiye, zan dafa miki wallahi ni na fi Bello sanki. Kalli ƙwayan ido na ki gani, babu abin da za ki gani a cikin face tsantsar sanki, so kuma na gaskiya.
Yanzu faran gai daɗe ba wanda ya san kana zuwa gidan nan.
It's all right. Ai ba kya ganin yanayin motar ne? Tinted ne ai. So tunda na fito daga gida har na shigo cikin gidan nan, babu wanda ya san wane ne a cikin mota. Haka zalika idan na tashi tafiya har in koma in shiga cikin fadarmu, babu wanda zai gane wane ne a cikin mota. Ai ina ga duk duniya babu wanda ya san cewa ina zuwa nan gidan. Daga ni sai ku sai kuma iyayenmu dai. Baba ne ya dawo?
A'a, ai baba bai da mota.
Idan ban ɗauke ki na jefa ki a cikin mota, na miki miki. Aure babu abin da zai hana na auren Fatima. Ko kina so ko ba kya so, ko za ki mutu wallahi.
Wallahi baka isa ba.
In dai an taɓa mata ruƙiya yanzu sai in mata ruƙiya. Wallahi babu wani aljanu. Iskanci ne kawai da wulaƙanci.
Na rantse da Allah sai ya zaɓa ko ne ko ita.
Na ɗau alwashin raba Jidda da Jamilu domin hakan jihadi ne.
Me yasa ka min alƙawari ba za ka yi ƙara aure ba?
Ki dinga salati mana.
Ina mai baka haƙuri saboda ba zan iya auren ka ba.
Hell with ƙarin auren. You're just looking for the slightest opportunity ku ƙara aure. Ni aikin lebura yanzu nan zai ce ma zai ƙara aure. Bayan kuma ya san ba zai iya kisa ba.
Wannan fa maganar da kake yi ra'ayinka ne, ba shari'a ba ce.
Ai mata ka ɗaya. Ni matata ɗaya, we're on the same page. Shi dai kawai ka gane jarababbe ne shi, that's just it. Me zan zauna in yi maka? Ka ki ka bari a saki yayan nan.
Suka ce wadda nake auren wata ƴar gidan wani sahabi. Cin mutunci ne yau daban na gobe daban.
Do you hear that?
I knew ko ba komai ni an tarbiyantar da ni yadda ake yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ina karatun Kur'ani, ina zikiri.
Jamilu, get out of this place.
Ba mijinta ba ne?
Wallahi mijinta ne halak malak. Kai haƙuri, Jamilu.
What a conspiracy. A father and son conniving against me.
Haba mu. Haba mu. Haba.
Ba shi kayan ka tafi da su. Ai ba mu yi maka kama da matsiyata ba.
Wallahi bakin ciki zai iya kashe ni.
Wallahi sai kin yi bayani a gaban Allah.
Amma nan ma sai da kika biyo ni.
Malam! Malam! Nasir, ina so Fatima ta dawo. Nuna mata soyayya fiye da soyayyar da iyayenta suka nuna mata a baya.
Abu ne mai wahala.
Ba ni da nutsuwa, Nasir.
Idan kina yi wa Allah, ki fita daga nan gidan. Ki fita da ke da mugun mutum ne kika shigo da shi nan gidan.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kadai na san abin da nake ci.
Ina son ga
No, sunanta Fatima.
Ko ina son ga Fatima.
No, ba za ka ganta ba. Kai ka haife ta.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Sai ka ce barki aka yi jinya ta asufawa ba?
Fatima, sa'an ki ne fa. Sa'an ne fa. Fatima.
Ka tafi. Kar ka sake dawo.
Ka kula da kanka.
Na ce ashe kun gama daidaita junanku ko?
Malam Dawa.
Da Fatima mana.
Oh no, please. Ina.
Wai me yasa abubuwa mara kyau ke faruwa da ni? Why?
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni.
Ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Fatima, ni ne ya dace na aure ki. In saka miki.
Ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
Idan har kana son zama da Jidda, to gashi nan kai rubutu, kai alkawari.
Sannan kuma ya rantse da Kur'ani.
Ni dai ba zan iya rantsuwa da Alkur'ani ba.
Ciyamomi, ministoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa daban-daban duk sun rataye Kur'ani sun yi rantsuwa.
Wannan tsakaninsu ne da Alkur'anin da kuma wanda ya sauke Alkur'anin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni na taɓa aurenta.
A hakan kuma ka zuba ido aka yi ta azabtar da ita.
Wawa kawai, shashasha wanda bai san abin da yake yi ba. Saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Ba ta cikakken ilimin addini ba.
A wannan iskanci ne.
Ina iya zama ɗan tasha in na ga za a tauye min haƙƙi. Ha?
Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Ni a taimaka a roƙa min shi idan dai ana so in ci gaba da rayuwa.
Idan kuma ba a so ba.
Idan ma ban kashe kaina ba, kishi da baƙin ciki ai sai ya kashe ni.
Sai dai fa ka rubuta sakin nan. Ce mana daga gida ba ma son mu ƙara ganin ka.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.